Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bako ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato shirin Makomar Matasa, wato wanda za mu tattauna da Yusuf Abubakar Yahaya, wanda aka fi sani da Yusuf Rawul, kuma matashi ɗan gwagwarmaya da ke nan jihar Gombe. Malam Yusuf Rawul, barka da wannan lokaci.
To, Malam Ibrahim Elshalami, barka da warhaka.
So Malam Yusuf Rawul, ko da me kake tafe da shi ta cikin wannan shiri na Makomar Matasa a yau?
Ibrahim Elshalami, na zo ne in yi sharhi dangane da makomar matasa, duba ga irin abubuwan da nake gani yana faruwa akan su kansu matasa ɗin, musamman ma abubuwan da yake faruwa wanda matasa yanzu in ka duba kamar sun ɗauki wani rayuwa wanda bai ma dace da a ce matasan ne suke yin wannan rayuwar ba. So wannan yana daga ɗaya daga cikin abin da nake ganin cewa ya kamata a matsayina na ɗan gwagwarmaya in zo in ba da gudunmuwata domin ganin cewa na yi wani abu wanda at least matasa za su san cewa eh, mu matasa ne wanda muke da aƙidar ganin cewa matasa sun ci gaba. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa na shigo wannan gidan talabishin na El Shalami domin in ba da nawa gudunmuwan don ganin cewa rayuwar matasa ta inganta.
To Malam Yusuf Rawul, baka ganin cewa kamar irin matasanmu akwai matasa ɓangaren wanda suka ɗauki abun da ya shafi a ce gwagwarmaya na rayuwa, ko kuma mu ce matasanmu wanda suka ɗauki social media, ko kuma mu ce matasanmu masu zaman banza, ko kuma babu dai irin wanda babu? So me za ka yi kira ga irin matasanmu wanda suke zama kaman karen menene, wasu sukan iya cewa karen 'yan siyasa ko kuma wani abu makamanci haka? Me za ka ce ga irin wannan matasa?
To Malam Ibrahim El-Shalami, abin da yake faruwa shine matasa su suke gina rayuwarsu, sannan su suke yi wa kansu zaɓi na yaya suke so rayuwarsu ta kasance. Idan muka ɗau wannan dogon gundarin jawabi da kai, jawabi ne wanda in muka ce za mu bayyana shi, mu feɗe shi ta yadda mutane za su fahimce shi, ina da tabbacin cewa zai iya ɗaukan mu kusan awanni ba mu gama isar da wannan saƙo ba. Domin aka ce a rayuwar matasa, musamman gwagwarmaya, ni da kake gani na tashi ne da gwagwarmaya, sannan kuma har gobe ina cikin gwagwarmaya, kuma ban daina gwagwarmaya ba. Gwagwarmaya abu ne wanda na ɗauke shi na sanya shi a jikina, wanda ina ganin cewa da wannan gwagwarmayar da shi ne za mu iya kawo canji a cikin al'umma. Idan ka duba irin ƙalubalen da yanzu muke fuskanta a Najeriya, a ƙasarmu Najeriya, matasa akwai matsaloli da dama, wanda babban abin da yake bani takaici shine ba mu ma zauna muka identifying din cewa akwai matsalar ba, bare ma har mu doshi hanyar da za mu iya magance matsalar. Yanzu in ka duba irin abubuwan da matasanmu suke yi a kafafen sada zumunta na social media, abu ne wanda duk wanda ya ilmantu, ya gane ina rayuwa take, ya gane ina ya dosa, ba zai zauna yana yin irin wa'innan abubuwa da suke faruwa a social media ba. Mutane babu aƙida, babu tunanin cewa a matsayinka na matashi yaya za ka yi ka kawo ci gaba mai ɗorewa a cikin al'umma. Kawai mutane suna rayuwa ne bisa ga ɗan ƙalilan abu da suke ganin cewa za su iya samu na biyan buƙatar lokaci guda, wanda sai ka ga mutum matashi ne wanda ya kamata da shi ne za a gina al'umma, amma ya koma gefe guda yana yin wasu ɗabi'u wanda ba su dace da matashin da zai iya ba da gudunmawa a cikin al'umma ba. So wannan yana daga cikin ƙalubale da matasanmu suke fuskanta.
To Malam Yusuf Rawul, baka ganin cewa kaman akwai matasanmu da suka ɗauki hanya wanda za su fishe da kansu, ba wai wa'inda sukan zamo masu maula ba ko kuma akasin haka? Akan iya samun matashi ya ɗauki kansa a matsayin kaman wanda ya kama wani layi guda, ko ɓangaren sana'a ko ɓangaren kaman wanda ake kira tumasanci, masu maula. To akwai irin wannan matasan wanda mafi yawa zaka ga su ba sa sana'a, sai dai ka gansu da maula. A'a, in sun ga wannan wanda wani ma sa'an su ne, wani abokin su ne, amma na sai kaga sun bi suna roƙonsa ko kuma makamance ne haka. So wani kira zaka yi ma irin wannan matasa? Kuma za ga wani yayi karatu, wani kuma ma bai yi karatu ba a cikin su.
Kira na farko dai da zan yi wa matasa shine, na farko matasa a yi riƙo da sana'a. Domin duk wanda kaga yana yin wasu abubuwa wanda ba su dace ba, yana maula, yana ta barace-barace a kafar sadarwa ta zamani, rashin riƙo da sana'a ne. In matashi zai yi riƙo da sana'arsa, komin ƙanƙantar sana'arsa, to ina da tabbacin cewa wannan sana'ar za ta sanya masa zuciyarsa ta zama tana da katanga da duk wani abu da Zai zamana cewa ya depositing personality nasa. Domin matashi, in muka yi maganan matasa, ƙalubalen da yake kan matasa fa ƙalubale ne mai yawa, Malam Ibrahim. Domin idan ka duba magana da kake magana, riko da sana'a, akwai matasa da dama wanda suna da sana'ar, amma lokaci guda sai su yi tsalle, sai su faɗa harkar nan ta social media, saboda suna ganin kamar ana samun kuɗin banza a harkar social media, musamman in ka bi 'yan siyasa, yau za a baka 10,000, 20,000, 30,000. Sai ya zamana cewa wannan ɗan ƙaramin abu da ake samu ya rinjaye su, ya kashe musu zuciya, har ta kai ga cewa ma sun soma ajiye sana'ar tasu a gefe, sun dawo kaman karan farautan 'yan siyasa.
Ta wasu ma ba su san ma ya za su bi da abin da ya shafi a ce harkan social media ba ma, kawai fadawa suke yi. Wani rubutun ma zai iya sentence layi guda ma, in yayi rubutun ma baka san ma ya ko za ka fassara shi ba, ko kuma yadda za ka karanta abu ka ɗauke shi wani abu mai ma'ana, kuma haka zai iya kiransa wa shi ɗan social media ne, wanda kuma ya shigo wannan kafar domin ya nemi kuɗi. To me za a kira ga irin wannan matasa?
To a gaskiya ni ina ganin babban problem ɗin shine matasan kusan ba su ma gane cewa duk abin da za ka yi ya kamata ka nemi ilimin abu. In ka nemi ilimin abu, sannan ka shige shi, sannan sai ka soma yin abun yanda ya kamata. Yanzu guntun misali da zan baka akan wannan tambaya da ka yi, idan ka duba matasa da yawa suna yin abubuwa wanda yake zamowa deformation of character ne na wasu waɗanda suke iya ganin cewa jam'iyyar siyasa ya bambanta su ko kuma wani bambancin ra'ayi hakan nan. Za ka ga mutum ƙiri-ƙiri ya kira sunan mutum a kafar sadarwa, ya aibanta shi, ya faɗi munanan abubuwa irin wanda ba su dace ba a kansa, wanda wannan kuma doka ta tanadar da cewa idan ka yi wannan za a iya ɗaukan mataki a kanka. So ya kamata duk abin da matasanmu za su yi ya zama da cewa suna yin abu ne da tunani da ilimi. Idan baka san abu ba, ka nemi iliminsa, ka samu wa'inda suka jima kan harkan suke yi, suka goge akan harkan, ka zauna da su, su baka ilimin yadda abun yake yi, sannan ka shige shi. So ina ganin a kusan shigan abin da ake yi babu ilimi a kan abu shi yake jawo wasu abubuwan. Sannan idan ka duba irin yanzu rayuwar da muka shiga, rayuwa ce matsananciya, musamman in aka dawo kan irin rayuwar da ake na ganin yadda mutane suke rayuwa, sustaining ɗin rayuwarsu kanta, wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. So sai ya zamana cewa su kuma 'yan siyasa sai suka taking opportunity, suke amfani da wannan daman, suke amfani da su kansu matasa ɗin domin biyan buƙatansu. Saboda yanzu yau za ka samu ɗan siyasa wanda ya shekara kusan 10 yana kan system na siyasa, amma bai da tunanin ya taimaki mutane. Kullum sai lokacin da gaɓar siyasa ta zo, a nan ne yake iya taimakon matasa. Nan ma fa ba wai taimako na a ɗauki jari a baka, a koya maka yadda za ka yi sana'a, a'a, ₦20,000 ce, ₦10,000. Matasanmu, musamman matasanmu na Gombe, ina takaicin wannan abun, yadda suka kashe zuciyarsu, suka ɗauki wannan layin a matsayin layi mai ɗorewa.
Amma na Malam Yusuf Raul, baka gani da cewa kamar yanayin yanda aka, menene zan kira, aka kamar a ce tun asali yanda 'yan siyasar jihar Gombe yanda suka ɗaura turban matasanmu akan abin da ya shafi ɓangaren siyasa, ba za ka ga mai gida zai iya yi maka abin da yau za ka je kana nuna shi ko kana alfahari shi, kana takama da shi ba, sai dai ya ɗauki ₦5,000, ₦10,000 ya baka, ba tare da wasu daga cikin iyayen gidan sun nema maka abin da ya kamata a ce ka dogara da kanka ba. To baka gani kamar yasa haka matasan namu ya zama suka kashe zuciyarsu suna maula? In an ba mutum 5,000, 10,000, daga ya fito kafafen sada zumunta yana ta ihu, wane sai wane sai wane, ko kuma wane yayi mar kaza, wane yayi mar kaza.
To a Malam Ibrahim El Shalami, wannan kusan kuskuren su kansu matasan ne. Domin ni yanzu irina, idan zan yi rayuwa da kai, ina auna me za ka iya min wanda zai taimaki rayuwata na farko kenan. Idan na gane cewa za ka iya taimakon rayuwata, nan ne zai bani daman da zan tsaya in yi rayuwa da kai, kuma in baka lokaci na, kuma in baka dukkanin wani gudunmawa da nake ganin zan baka, domin ganin cewa na gaskata wa kaina cewa za ka iya taimako na. So kaga a ƙalubalen shine dole ne matasa sai sun zama masu tunani, masu lissafi, masu hangen nesa, masu tunanin cewa idan har zan ci gaba da tafiya da wani a matsayin mai gidana, me riba na? Kullum ci gaba kake nema a rayuwa.
Shekarunka ƙaruwa suke, nauyi ƙara ƙaruwa yake. Ya Allah, ko baka da iyali, kana da iyaye, kana da ƙanne wanda ya kamata a ce ka zo stage ɗin da ka hutar da wasu daga ciki, kana taimakon iyayenka, kana taimakon ƙannenka. Idan har ka identifying ɗin cewa mai gidan da nake tare da shi a harkan siyasa ko ma a harkan business ne na rayuwa da muke yi, ba mutum ne wanda zai iya developing ɗina, ni ma har in iya developing ɗin wani ba. So tun daga wannan lokacin ya kamata ka nema wa kanka mafita, ka nemi inda zaka je ka domin ka gina rayuwarka, kai ma ka gina wasu.
To Malam Yusuf Rawul, daga ƙarshe, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, daga ƙarshe wani irin jan hankali ko kuma in ce ina mafita a irin wannan abubuwan da matasanmu suke yi a cikin daƙiƙa kaɗan?
To Malam Ibrahim, mafita guda ɗaya ne. Dole ne sai matasa sun mai da hankali wajen neman ilimi, sannan dole ne sai matasa sun mai da hankali wajen sana'a. Komin ƙanƙantar sana'a, matashi ya riƙe ta, ya yi dogaro da ita, wannan zai ba shi garkuwa kuma zai ba shi dama don ganin cewa ya riƙe mutuncinsa a ko'ina ne. Sannan ina so in yi amfani da wannan kafa domin in yi kira ga matasa 'yan gwagwarmaya. Akwai matasa wa'inda kullum zaka ga a harkokin kafar sadarwa matasa ne wanda suke ilmantar da matasa akan yadda rayuwa za ta inganta. So irin wayannan matasan dole ne sai an zo an haɗu, an zauna a teburi ɗaya, an zo an kawo tunanin yaya za a yi a seta rayuwar matasan da suka karkatar da rayuwarsu. Wannan yana daga cikin abin da idan har muka tattara muka yi shi, wanda zai taimaki matasa, sannan kuma zai ba wa matasan direction na ina rayuwarsu ya kamata ta kasance. Ba abu ne wanda a gwamnati kaɗai za ta yi ko kuma a'a wani ɗan siyasa wanda yake da kyakkyawan manufa zai iya yi ba. Wannan abu ne wanda dole mu matasan sai mun haɗu, mun canja rayuwarmu, mun canja tunaninmu don ganin cewa mun taimaki rayuwarmu, sannan na ƙasanmu masu tasowa.
To Malam Yusuf Rawul, muna godiya da kasancewarka ta cikin wannan shirin. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan zamu dakata ta cikin wannan shiri naku na shirin Makomar Matasa, wanda muka tattauna da matashi ɗan gwagwarmaya kuma mai son ganin ci gaban matasa, Malam Yusuf Rawul da ke nan jihar Gombe. Masu kallon mu da sauraron mu, ku tara da mu a wani sabon shirin.